Akwai ƙasidar da yake cewa ya Allah dan sharu baba, Allah dan sharu babana. Ya kake jin ire-iren waɗannan baituna da shi fadar bege yake aiki da su wurin koɗa ka a cikin ƙasidu?
Hajiya Zahara.
Na'am.
Ya kike ji idan ɗanki yana faɗa kyan ɗabi'arki?
Na'am.
Ya kike ji a ranki?
Akwai daɗi.
Haka nake ji. Haifarsa ce kawai ban ba.
Allah sarki.
Shi ko shi a gunsa ya ce abin da ne masa iyayen da suka haife shi ba su yi masa ba.
Allah sarki.
Na zama kamar mai ciwo da yake faɗuwa ya tashi irin kamar farfaɗiya. Haka kawai sai rasa kaina kawai in ba na ji hira annabi ba na jin daɗi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ma'abuta sauraron mu da kallon mu daga nan Iconic FM mita 104.5 kuke cikin tare da mu a cikin shirin dandalin sha'irai, inda muke tare da muke gayyato muku shahararrun sha'irai manya-manya har izuwa ƙanani. Wani sa'in duka cikin dandalin mukan gayyato muku malaman sha'irai domin su shigo su yi fashin baki ko kuma sharhi daga cikin ƙasidunsu. Ni ce taku Zara Abdullahi Marafa da na saba jan shirin, nake cewa da ku ku biyo mu tsumbulbul domin jin da wani sha'irin muke tare ko da wani malamin sha'irin ne muke tare a cikin zauren namu. Masu sauraron mu, a cikin shirin namu na dandalin sha'irai muna tare da ɗaya daga cikin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, uba, kaka, jigo ga sha'irai masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Malam Shek Sharif Sani Jambulo, da shi ne muke tare yanzu haka a cikin zauren namu da kuma kukan ku masu kallon mu. Sai ku biyo mu domin jin yadda firar tamu za ta kaya da babban malamin. Malam, mu ne maka barka da isowa a cikin shirin dandalin sha'irai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. Ya sayyadi, a karon farko za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A farko sunana Sharif Sani Jambulo. Amma farko sunana Sani Bala Waziri. Mahaifin babana shine Sharif.
Na'am.
To sai aka ɗau wannan Sharif ɗin sai aka saka a sunana. Ni mutumin Kano ne.
Na'am.
Na tashi a wata unguwa Limanci nan jikin Madabo a cikin Dala Local Government. To a nan na girma. Na fara naziri ɗina ta makarantar allo. Daga ita kuma sai makarantar boko, na yi Adakawa Primary School.
Na'am.
Daga nan na fara Army Day. Sai mahaifina ya cire ni ce makarantar addini zan.
Na'am.
Sai na tafi wata makaranta Aliya Secondary. To daga ita bayan na gama sai na tafi jami'a nan University Maiduguri.
Na'am.
Bayan na gama na je na service a Plateau State, cikin Jos kenan.
Na'am.
Daga nan na je na fara wasu abubuwa na aikace-aikace. Sai na zo na tafi London.
Na'am.
A can na zauna ƙasar Ingila tsawon lokaci. Bayan samun masters ɗina sai kuma na zo na shagala da wasu abubuwa, sai kuma na zo na tafi PhD ɗina a Bakutar Rida a cikin Sudan.
Na'am.
Wannan rayuwa kenan ta karatun zamani. Sai kuma rayuwa ta karatun addini.
Na'am.
Na fara karatu ne daga makarantar allo, sannan kuma na koma wajen mahaifina inda na yi karatun tun daga kan ƙawa'idi mun fara lawali da shi.
Na'am.
Sai ya damƙa na hannun wani malami, Malam Abdullahi Uwaisu a Kano. To a gunsa ne ta karatu har izuwa yanzu.
Na'am.
Na samu hadda Ƙur'ani bayan na girma, na haddace Ƙur'ani har ma na yi aure.
Na'am.
Na yi karatu na ilmin mustalahul hadis. Bayan wannan kuma na yi karatu na mutunul hadis. Na yi karatu na usulul fiqh tun daga kan waraqatu su alfiyatul usul ta Sheikh Abdullahi na Gwandu da sauran littattafai na usulul fiqh.
Na'am.
Na yi karatu na mustalahu tun daga kan littafa ƙanana na ilmul hadisi.
Na'am.
Na fara irin su Baiƙuniya kenan. Na yi alfiya ta Iraki, na yi su alfiya ta Bin Malik da dai karatu da yawan gaske har muka zo kan ilmin takharij wanda yake bambance sahihi da hasani da da'ifi.
Na'am. Na'am.
Na yi karatu na ilmin tajwid da kyan gaske, ban matsa da yawa, daidai gwargwado a ciki.
Na'am.
Sai na samu kaina tsindigirgim, bani da abin da yake a idaniyata in ban da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To sai na karkatar da linzamin da na aiki A can cikin Akwa Ibom, Ibno Eket, na contractor da wani kamfani da ake ce masa Exxon Mobil, kamfanin Amurka ne, shi ke tsotso muku man fetur. To gamin girman mahaifi da isamu ya girma, sai tunanin na bari in dawo in zauna da shi don in nemi albarkacinsa. Na bari ban bari ba, ba na nan permanent, amma ina nan kuma lokaci da lokaci na ta aiki da su. To sai na zo kuma na zauna da mahaifina. To wanda ce rayuwa a taƙaice kuma har izuwa yanzu.
Na'am.
Na'am.
Ya sayyadi, sai ga ka kuma tsumbulbul tare da masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma kai ga ka ba kasidun kake yi ba. Shin an fara yin kasidun ne tun a karon farko, ko kuma dai ya abin ya kasance tare da masoya Annabi?
Wato wani zauƙi da maye ne ijani sai haifar da wata ƙungiya da tattara masoya manzan Allah Na zama kamar mai ciwo da yake faɗuwa ya tashi, irin kamar farfadiya.
sallallahu alaihi wasallam.
Haka kawai sai rasa kaina, kawai in ba na ji hira Annabi ba na jin daɗi. Sai na ringa bibiyar mutane har kasuwa mazauninsu, kawai mai hirar manzan Allah, ko in bi ka gida in kwankwasa ka fito mai hirar Rasulullah.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Wannan sai sa muka yi creating din mazauni da za a fito da daddare, irin al'adar Bahaushe, a ci abinci a taru, to mazan hirar manzan Allah zami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya kai shekara 20 da baya kenan. To wannan sai fara tattaro mutane, ana jin daɗin ina maganar manzan Allah.
Sallallahu
Sai zama ana haɗa taro a je a yi. Wata rana an yi wani taro wanda ni nake karanta tarihin manzan Allah har zuwa safiya. Mu kaɗan, duk mun fi mu 20 da ba. An haɗu aka gayyato wani mutum yaro, na girme shi ba sosai ba a lokacin. To lokacin shekara 20 aka zare, za ki ga ai ban tsufa kama haka ba. Yawwa, to lokacin ya zo yaro da riga ya shara mara hannu, fara da wando. Sai aka ɗauko shi ne mai mana coverage na bidiyo haka. Wannan coverage ɗin da yake mana, sai na gan shi yana yi. To da muna cikin yaban Annabi, ina magana manzan Allah, sai na yadda wannan kyamarar. Kawai sai ya hau begen Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana yi, yana yi, yana kuka. Sai ni kuma sai in zabtar da ni. Sai na tashi na riƙe shi. Sai na jin akwai abubuwan da yake buƙata don ginin karatun nasa ko ƙasidar da yake yi.
Na taimakawa.
Na taimakawa. Sai na kama shi, a ina kake? Ce min shi a Wudil yake. A Wudil? Eh. Me ya kaka ce wannan abin da aka gayyato shi? Me sana'a ka? Wannan coverage ɗin da nake shi ne sana'ata. Ina kake? Ce ina zuwa yi na bikin mata, in zo kuma na yi na lamarin Annabi.
Sallallahu
To ka zo mana, ni zan riƙe ka. Zan iya ɗaukar a alaka duk kowace in za ka hidimar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya yadda. Sai na je gida, sai na bashi guri. Muka zauna muka yi ta kai ya sunan kace? Sunansa Umaru. A Wudil kake? Iya. Ci to shikenan. Sai na bashi ɗaki muka zauna. Sai na fara gyare-gyaren ƙasidinsa. Daga nan sai aka fara masa suna da Fadar Bege. Shi kuma sunansa Umar Abdulaziz. Tun lokacin sai na riƙe shi, yana yaro, ko shekara 20 bai yi a duniya ba.
Nan ne mafarin haɗuwar.
Nan ne farin haɗuwa. Sai na riƙe shi, sai na zama ni ne uwa, ni ne uba, ni ne malami, ni ne shehi, ni ne murabbi, ni ne ci, ni ne sha, ni ne tufafi, ni ne abin hawa, ni ne masa aure, ni ne gurin zama. Sai na riƙe shi gam. Kullum zai fito mai karatu, kullum za mu yi karatu. Ba ko ba ma koyaushe ake wannan kasidun ba. Sai in lokacin dalili yayi, to sai kuma a ce aje, sai mu tafi da shi. To wannan sai ya buɗe wa sha'irai Hanya.
hanya.
Na ga miki yadda abin ya zama. Wasu kasidin da yawa na sani ne na yi, amma shi ike biyawa. Za ki da kasidan ba ina faɗa. Wasu da yawa ni na rubuta, amma duk a bakinsa ake ji. To wannan sai ya ringa zuwa da sha'irai, wannan ya zo, wannan ya zo. To shari'a an ka zo, to sai kai ka zauna ka ɗau ilimi. In kai kasida, sai in ta dace da ayar Qur'ani da hadisi, gudun kar a jefa ƙarya ga janibin manzon Allah. To kin ji inda abin ya fara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To na amsa tambayar.
Malam Sharif, akwai kasidun Fadar Bege wanda da kyar kaji ya yi kasida ba tare da ya ambato sunan ka ba a matsayin jagora, malami da ya lura da shi hanya. Akwai kasidar da yake cewa, "Ya Allah dan sharu baba, Allah dan sharu babana."
Ya kake jin ire-iren waɗannan baituna da shi Fadar Bege yake aiki da su wurin koɗa ka a cikin ƙasidu?
Hajiya Zahara.
Na'am.
Ya kike ji idan ɗanki yana faɗa kyan ɗabi'arki?
Na'am.
Ya kike ji a ranki?
Akwai daɗi.
Haka nake ji. Haifarsa ce kawai ban ba.
Allah sarki.
Shi ko shi a gunsa.
Sarki.
To kin ji.
To kwatsam sai ga rasuwar shi marigayi Umar Abdulaziz Fadar Bege.
Na'am.
Ya kaji da yanayin da ka shiga? Na'am.
So sad.
Na sarki.
Tsananin damuwa da baƙin ciki. Tunda a lokacin mun yi ya ba mu fasfot ɗinsa da na matarsa Ramla.
Na'am.
Ni kuma na ta processing mu sami visa, za mu tafi da shi Switzerland.
Na'am.
Komai mun fara haɗa, kusan ma ina jin na ma haɗa komai.
Wurin karatu?
A je a duba jikinsa.
Na'am.
Tunda ai matsala ce ta makogwaro. I zamana ya toshe.
Allah sarki.
Ya toshe. Numfashin da kyar ke fita, faɗawarsa da kyar. Kowa ce sai an huda nan makogwaransa, an sa masa wani abu wanda zai ringa numfashi da shi yana ci.
Na'am.
Amma mun samu asibiti cewar in an je zai iya. Lokacin na san kuma zan iya sponsoring ɗin abun. Ɗan kasuwa ne ni internationally. A yanzu ma haka.
Za ka iya ɗaukan nauyi.
Fiye da wannan.
Na'am.
Ai har yanzu ni ɗan kasuwa ne. Internationally.
Na'am.
Ba oda nake da menene, ina da halin da zan iya. To na nemi bi passport ɗinsa da na matarsa. Ita ta zauna tare da shi. Do na yi dama niyyar zan kai su. Amma je wataƙila jiya za ta yi tsayi. Sai in bar shi a can da mai ɗakinsa in dawo.
Na'am.
To kuma wa mata sha'una illa an yasha Allah.
Rabbul alamin.
Ba wanda ya kawo mutuwa. Ba wanda ya kawo mutuwa. Ba wanda ya kawo masa mutuwa. Mun rabu da shi da daddare, da safe sai ya rasu.
Na sarki.
To ya za ka yi?
Malam Sharif, bayan rasuwar marigayi Umar Abdulaziz Fadar Bege, yanzu ko ka maye gurbin shi kuwa?
Eh, yabo ne na Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama lokacin shi da shuhura yayi. Amma da mawaƙa 10 da duk suna nan gurin suna yi.
Na'am.
Sannan ni ba gadara nake da waƙa ba, gadara nake da ilimi. Shi kuma mafi yawa ƙasidunsa, ko yanzu assignment ɗin ka tuna, duk ƙasidarsa da kaji zaka ji majalisi na ne ya waƙe. Duk ƙasidar da zaki ji wa'azi na ne yake ɗauka sai ya waƙe shi.
Na'am.
Sai ya kawo shi makaranta haka yayi, sai in ce to ibiya tsakanin ɗalibai.
Aji.
Ƙwarai. Wani zubin in yayi zai yi ya fara da dariya ya gama da kuka.
Na sarki.
Wannan ya kyaru wannan, wannan ya kyaru wancan, to ka ɗauka kai noticing ɗin abin da suka yi. Kai noting ɗin dukkan wani gyara sai mu gyaggyara. Sai a ce ko muka kuma yi.
Na'am.
Sai kuma zube ta, sai a kuma wannan zazzagewar har sai ta ce ta yiwu. Shi sa in ta fito sai kaga in ta shiga kai kamar mutum ba shi da magana illa yabo. Saboda an gama zazzage ta ta tatu.
Allah sarki.
Kuma gaske shi annabi ya nufa.
Na'am.
Shine sirrin malami da mai kasida. Wanda duk malamin da annabi yake nufi, to wallahi in yi magana a zuci kake jinta.
Na'am.
Wanda duniya yake nufi ya fi mai waccan ma'ana, amma a iya kunne take.
Na'am.
To kin ji yadda ake.
Na'am.
Ba daɗi shi bayan kasidar akwai soyayya kuma akwai aminta. Tunda har mahaifiyar sai da sallama shi gare ni. Shi gashi nan kai ya zaɓa, kuma dan Allah dan annabi kai ma ka zaɓe shi a yaya.
Allah sarki.
To kuma hakan aka zauna. Har aurensa ni na nemo.
Na'am.
Ni na je aka kai, ni aka yi komai, ni na karɓi ɗaurin auren. Ni na zo da shi. Sanda irin su ni ne masa sallah, ni na sa shi a kabari, ni ne masa komai.
Allah sarki.
To kin ji.
An ce ko barci kake yi yana iya zuwa ya tada kai.
Har kan gadona.
Allah sarki.
Har bedroom ɗina. Shi kaɗai ne nake da wannan amincin da shi.
Na'am.
Saboda na gaya miki yadda aka haɗu, shi kuma ya riƙe wannan amanar.
Na'am. Na'am. Sayyidi, a can baya-baya a tarihin da ka ba mu, ka ce mana har yanzu kana zuwa karatu. Ya kake ganin amfanin yin hakan ga sha'irai?
Har gobe. Duk sha'irin da baya karatu, to gobe za ki ji shi ya kauce hanya.
Na'am.
Zai gama iya faɗar abin da zai faɗa. Zai zama ba idea. To in ko ba idea zai fara, akwai abin da ake ci masa, ba da turanci nake so in faɗa ba.
Ta ƙare.
Plagiarism.
Na'am.
Ban san shi da Hausa ba.
Babu idea ta yin abin da yake Ta ƙare.
Eh, don haka ta wani zai ɗauko ba ya fice copyright shi. Kawai ɗauko shi ne inda yake kawai zo isaka. Wanda copyright shi exactly abin da aka rubuta ya rubuta.
A'a, ya canja idea, amma an san wancan ne. Wancan cak cak zai yi.
Iyaka ya ɗauko ya sa.
Kawai eh, to zai koma wannan, to zai zama faɗa ne nasa, amma aikin da wane ne. To kuma daga nan sai kuma an koma habaici, daga nan sai hassada, daga nan sai hallaka. Haka shi ilimin nan yawa ne da shi. Rayuwar mu kaɗan ce akan ilimi, da haka ilimin ya fi rayuwar yawa. Duk mai sha'iri, mawaƙi nake nufi, da mai wa'azi, da duk abin da za ka yi a danka ilimi, inda shi za a yi a gama lafiya, in ba shi za a faɗa na dama. Babbar dama ciwo na sha'irai hasada. To rashin ilimin da yake kawo ta. Maimakon wani annabi yake so kawai naka ne abban wa umma, sai ka daina kallon annabi yake so, kana koma kana so ka leƙo aibinsa. Wa isa ka? Waye ba shi da aibu ban da Rasulullah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kuma aibin ka wa ito na? Kuma inda hankali bai kamata a ce abin da yake wa annabi ma, in ma mai aibin ne ya rufe aibinsa ba. To ba a kallon haka, saboda ai kai kake so kawo ba shi ba. To kin ga duk rashin karatu ne. Da karatun sai a koma kalbun yani ya shuddu ba'dahu ba'ada, sai a ɗinke kamar gini da filasta ke karfafan bulo, bulo ke ƙarfafa filasta. Na'am, kin ji.
Na'am. Ya sayyadi, to yanzu ya kake ganin lamarin tafiyar sha'irai?
Alhamdulillah, da yake waɗansu shigowa ma suke bai san karatu ake ba, wasu kuma malamai ne da ilimin su suke, amma daga jin takun amshi, in ta malami ne ka sani, in ta majazubi ce ka sani. Watakila dai saboda wannan bambance-bambancen zai sa sha'iran su karkatu ga yin ilimin, saboda abin ya zama da dace ga inda kowa yake. Amma tafiyar su yanzu yawa ake, amma karatu na karanci. Kamata yi karatun ya yawa inda kuma zuwan su yake da yawa.
A yadda tarihi ya zo mana, ka zo ne duka dai saboda soyayya tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma yada soyayya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sayyadi, kamar daga wani gari zuwa wani gari kuke wannan tafiyar, kuma yanzu daga ina za a soma?
In kin ce daga wanne gari zuwa wanne gari, wato wanne garuruwa ne ake yin wannan abu?
Na'am.
Can dan dankari, ai garuruwan sun fi yawan shekarunki. Kusan duk a Najeriya state biyu ne ba a shiga ba, da Ekiti, sai kuma cikin tsakiyar Port Harcourt. Amma har a nan bara mun karaɗa. Maƙotanmu kuwa, to mun shiga Ghana, Kamaru akwai, Nijar akwai, Chad akwai, Sudan ma ita take tashe yanzu. State ɗaya biyu ya rage mana a Sudan, yaƙi yanzu da mun gama da ita gaba ɗayanta. Muna nan a Nijar, kamar a nan aka haife mu ma gabaki ɗaya. A ballantana wannan Kwatano, Nijar ma ina jin ga wakilinsu ɗaya ma ina nan. Kin gan shi can. Kusan wannan neighbors country ɗin nan gabaki ɗayan kusan mun mamaye su, duk da mu ake tafiya. A ni ne na kuma kai ta cikin Saudiya. Muna da babban branch a Maka, wanda har sun yi booking ɗin majalisun mu 3 ga watan Ramadan a cikin Madinatu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni na kai ta Central Mosque na cikin London, wanda har yanzu muna da halaka ta karantarwa. Mun kai ta cikin masallaci da yake in kika bar wannan a Manhattan Airport ɗin nan ta New York, in kin tafi zuwa cikin New York, da akwai wani katon masallaci akan titi. To har yanzu akwai halka ta karantarwa ta mai suna Jama'atu Ahbab Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kin ga sai in ce garuruwan ta shiga da yawa, kuma muna samun karfafuwa. Yanzu muna ta kulla alaka da mutanen Pakistan, wanda ina ga in abin yayi ƙarfi shi ma za mu je mu zauna da su. Wato abu ne da a ra'ayina so nake an fara shi ne kenan zuwa ƙarshen rayuwa.
Na'am. Ya sayyadi, akwai ɗalibai da yawa da yanzu haka ake ta kula da su. Akwai manya-manyan ɗalibanka wanda duk mafi yawan ƙasashe an san da su, ire-iren su Auta Sidi, su Jagayya, ga nan su kuma na da su irin Malam Umar Afefe da su Malam Buhari, duka akwai su. Ya kake ganin himmatuwa wurin matasa ga yabo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Inda nake gani, Allah ya ƙara musu, Allah kuma ya kusanta su da Rasulullah, sannan ya kare su da dukkan hatsura na zamani da ma na da, yasa kuma akan wannan gwadabe na manzon Allah za mu cika.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ya maganar ɗiyan da marigayi Fada ya bari?
Eh, to ai dama 'ya'ya biyu ya bari. Da akwai mace ta kai budurwa yanzu, na ce mata mama.
Sai shi kuma Muhammadu Fasihu yana nan yana makaranta.
Na'am. Ko akwai labarin su?
Ƙwarai, sosai ma ko, ai ni kakansu ne. Ita matarsa ta yi aure, tana gidan mijinta. To kuma yaron yana gurin, dama ita ce a haƙu da ta riƙe tarbiyyarsa. Ita kuma mama dama sun rabu da babarta. Aurensa biyu. Akwai wacce ta fara baban maman sun rabu sa kafin ya auri Ramla. Ita yarinyar tana gurinta. Da tana gurin ya gwargwar babar fadan, amma ta koma gurinta. Suna nan lafiya komai, alhamdulillah.
Sayyadi, sanadiyar lokaci, da me zaka rufe a cikin shirin namu?
Ina ma za mu haɗa kai da duk aƙidunmu, da Batijjani, ba ƙadare, ba shazale, wanda ma baya ɗariƙa, da shi'a, da su ai duk mu zo mu san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya hana mu mu ringa ƙoƙarin mu ruguza ɗariƙa, mu ruguza hanyar manzon Allah. Kowa a ce yayi aqidar sama, amma mu riƙe manzon Allah, shine ubangidanmu. Shi wa'ancan ra'ayi ne, kowa ra'ayi ne kai shi aqida, amma annabi ba ra'ayi ba ne. Shi dole ne sai kayi da shi. To na ma za mu haɗa kanmu, mu gane girman da Allah ya ba mu, da annabin da aka ba mu, da zaɓin da aka yi mana, mu haɗa kanmu, mu kauda dukkan wani misunderstanding da yake cikin mu. Wataƙila da kururuwar mu ta kai inda muke so. Wannan da shi zan cika. Mu samu haɗin kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sayyadi, muna godiya da samun damar ka a cikin shirin.
Allah ya saka da khairan.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai ku gida lafiya.
Amin, amin.
Allah kuma ya karɓi dukkanin ziyarorin da ake ta yi cikin hidima wa Annabi Muhammad sallallahu.